Ne a gabanmu, Sanford ne a gabanmu, a'a dirke ne a gabanmu, anko ne a gabanmu, dibulan alkakis, eke shine a gabanmu. Ga kek nan ana kora yara sati 2 sati 3 an koro su daga aure. Sati 2 sati 3 an fatattake ta daga gidan aure. Ki je ki ga an jera ɗaki. Abu na farko kafin nan ya kamata ki sani yarinyan ki idan za a aurar da ita wata ɗaya saura a ɗaura mata aure a daina hana ta fita kwata-kwata. Wata ɗaya. Ina kamar muna da tsaffi iyayenmu da kakanninmu a taron nan, a tambaye su da idan yarinya an sa aurenta wata ɗaya ba ta fita. Wata ɗaya ka daina fita. A kwana 10 farko, a kwana 10 farkon nan idan an ajiye ta, a nemo lalle, garin lalle, garin lalle, a nemo farar riɗi. Idan aka samu farar riɗi sai a kwaba shi da zuma. Farar riɗi, garin lalle, lalle fa ba na kwali ba, lalle namu lalle, eh lalle. A kwaba ta, idan aka kwaba ta, abin da zai biyo baya bayan an yi wannan kwaɓin sai a shafe mata jikinta da shi gaba ɗaya. Idan an shafe mata jikin shi da ita gaba ɗaya sai a barta ta zauna. A tafasa lalle, lallen kuma a tafasa shansheran lallen da ruwa kamar roban fenti ƙanana biyu, sai a rufe mata jiki. Tana zaune kamar inda jakanan da yake zaune, a rufe tiririn ya turara ta kwana 10. Ta gama a sirka ruwan lallen ta tafi ta je ta yi wanka da shi kwana 10. Kwana 10 da zai biyo baya a cikin kwana na 20 kenan, sai a nemo garin alkama a zuba masa kwai. Za a iya haɗa garin alkaman da garin hulba a zuba kwai a kwaba. Idan an kwaba shi ma a sake shafe mata jiki. Idan ba haɗa da kwai ba za a iya zuba da madara, sai a zuba da madara, sai a kwaba shi, sai a sake shafe mata jiki da shi, sai a sake tafasa lallen a sashi a rufe mata jiki. Wannan tururin lallen ya turara ta sosai. An yi kwana 20 ko? A wannan kwanaki 20 ɗin kuma abin da za a mata shine a nemo zogale. Idan aka samo zogale, kar ki dinga tunanin cewa to ni sai mun je Maiduguri, mun je Nijar za ta ji ci da kaza. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji yau in ji Malama Juwairiya ta gaya miki. Kaza da ake ci da nonon raƙumi da riɗi maganin maza ne ba na mata ba ne. Da ƙwarai kuwa. Kazan nan da kuke bi, eh wannan kazan da kuke yawo bi ba, a je za a yi auren mata ki zo ki zauna kin aihu a nemo miki kaza da nonon raƙumi, a nemo riɗi a bambanta shi a tafasa shi, sai a baki ki tafa ma. To ki sani cewa idan ya miki aiki yana jawo ni'iman ki misali na shekara 5 da shi na rantse da Allah ki gwada ki gani ran da ya miki aiki sauran kwanakin duk abin da zaki sha ba zai miki ba. Haka zai lalata miki namiji ko shi maganin namiji ne domin ya miki ƙarfi da yawa. Ɗanyen nonon raƙumi shi ake ba wa ya mace. Ɗanyen nonon raƙumi a samo riɗin a haɗa da shi, a haɗa da zuma a bata ta sha, ko a nemo zogale a zuba shi a blender a zuba da nonon raƙumin a yi blending a bata ta sha, ko a nemo kankana a zuba a blender a zuba da nonon raƙumin a bata ta sha. Ki ga abin da zai faru. Wannan kenan. Muna maganan amarya ko? Bayan idan an zo sai a nemo zogalen nan a tafasa shi, a yanka tumatur a ciki, albasa a ciki, a yanyanka. Idan an yanyanka sai a yi mata pepper soup. Idan da kaza a yi pepper soup ɗin zogalen a bata ta sha. Idan babu kaza a mata na kifi, idan babu kifi a mata na nama a bata ta sha wannan ta sha. Mun gane? Idan ba a samu zogale ba a mata na alayyaho, idan babu a mata na ugu ta sha. Kuna ganewa? A mata na ugu a bata ta sha wannan lokacin ta zauna. Wallahi ba dukkan da ya sai wannan ran da ta fito zaki ji mamaki. Ran da ta fito za a kai ta ba za ki gane wa yarki ba ne, ba za ki gane wa yarki ba ne. Ta fito wannan an zo, ki zo ki sani cewa tafin kafanta lokacin da take zaman na a bi shi da lalle har a batta da wannan. Abin da ya biyo ba shine idan muna yaran mu, idan muka haihu ko idan muka yi bari, a lokacin muke mai da hankalinmu wurin bari da jego ko idan yarinya tana haila lokacin shi ma ana mai da hankali. Ke ma idan kina haila ki mai da hankali lokacin, wallahi ana samun matsala. Matsalar da ake samu, ana samun hormonal imbalance. Hormonal imbalance, ƙwayoyin halittar ki suna samun matsala. Wani irin matsala ƙwayoyin halitta suke samu? Wani irin matsala ƙwayoyin halittar nan suke samu? Idan kina haila ki daina shan ruwan sanyi. Idan kina haila ki daina shan ruwan sanyi, abu na farko. Abu na biyu shine idan kina haila ki daina zama a bayan gida ki daɗe. Abin da ya biyo baya shine ki daina cin miyan ɗanyen kuɓewa in kina haila. Yes, ki daina cin miyan ɗanyen kuɓewa idan kina haila. Ki daina shan abu mai gas.
Coca-Cola, what have you. Ki daina shan ice cream, ki daina shan su kwata-kwata, ki daina shan su. Idan kika zo za ki sa pad, ki riƙa sa zaitun a tsakiyar pad ɗinki. Idan za ki sa, kina sa zaitun, ana cewa pad suna da matsala, suna da waye. Idan kina sa zaitun, da ikon Allah ba za ki samu matsala ba. Bayan nan, idan kika zo, ya kamata ki sani cewa pad ɗinki, jini idan yana sauka kai, nan da nan a je a cire. Ki riƙa yawaita tsarki kuma da ruwan ɗumi, tsarki da ruwan ɗumi. A daina wanke al'aura, mace ta daina wanke gabanta da sabulu, a daina shi. Abin da nake baku shawara shine ku nemo apple vinegar. Wannan apple vinegar da ake cewa ba wai kullum ake tsarki da shi ba. Idan kika zuba murfin apple vinegar biyu a cikin ruwan da kika yi tsarki da shi, zai ɗauke ki kwana 4 gaban ki lafiyar ta kalau, ba datti. Wannan kenan. Bayan nan, ki sani cewa ki daina zama akan tiles, ki daina zama akan leather carpet, ki daina zama a wannan wurin. Sa'annan ki daina zama kamar ba mace ba, ki riƙa wangala kafa anyhow. Zaman mace kullum ta riƙa tattara kafanta. Tattara kafan ki yana hana aski shiga. Ga wata nan ta yi zaman, wannan irin zaman ya a ke ne zama ya kyau, ya yi kyau, yi zaman ki gawana. Eh, zama ya yi kyau wallahi. Eh, kun yanzu za a ganta sai a ce mata yar gaye, ji zama. Wannan shine zama mai kyau. Eh, ta tattara kayanta. Eh, iska ba zai shiga ba. Bayan nan, ƴaƴanmu tana zaune kowane bayan haila, dan Allah a nemo magarya. Idan ba a samu ɗanyen magarya ba, a nemo busasshen magarya, a riƙa tafasa mata tana sitz bath da shi. Idan ba a samu wannan ba, a mata da lalle. Ya kamata mu sani cewa amfanin magarya da lalle da bagaruwa, aikinsu daban-daban ne a cikin mutum, aikinsu daban-daban ne. Bayan nan akwai wani ciwo kuma da ya addaba mutane. Muna maganar cututtuka ne kafin aure. Akwai wani ciwo da ya addaba mutane, muna kiran shi.